Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, tawa soyayyar kashi na 40. Daga ganin Saif ba sai an faɗa maka ba a gajiye yake tilis, don sallamar ma can ƙasan maƙoshi ya yi ta, haka kuma bai iya wucewa ɗakinsa ba sai da ya ɗan zauna ya huta a falon. Surayya, miƙo min ruwa. Sai da ta cuna baki kafin ta miƙe tana gunguni, don tun farkon shigowarsa ta san yana buƙatar ruwan, sai dai ta ƙi bayarwa ne don ita ba matarsa ba ce, kuma matarsa ya kamata ta yi wannan tsinkayen. Gabansa ta aje masa ruwan robar tare da kofin da ya ɗauko wanda ta ɗauko wanda ke a kan firij. Buɗar baki ya ce, "Insha Allah gobe za ku san komai a kaina da izinin Ubangiji." Ɗan kallonsa ta yi daidai lokacin da ya sake kai ruwan bakinsa, ta kau da kai ba ta ce komai ba. Amal kuwa ta shiga washe baki tare da faɗin, "Allah ya kai mu." Sallama ya yi musu ya wuce ɗaki, ita ma ta bi bayansa zuwa nata ɗakin, aka bar Amal da ta samu aikin yi a cikin falon. Doguwar riga ɗaya daga cikin na jiya ta saka, royal blue color, sannan ta fito falo bayan ta yafa mayafi a kanta maimakon ɗauri. Tunda ta fito wajen yake hararta don kusan minti 30 kenan da faɗa mata ta fito su ci abinci, amma sai yanzu ta ga damar fitowa. Sarai ta gani amma ta ɗauke kai ta nuna bata ma san yana yi ba, ta ja kujera ta zauna kana ta gaida su. "Sannun ku, barka da safiya." Uhun kaɗai Amal ta ce tare da kau da kai cike da haushin yadda ta shanya su kamar wasu bayinta, kuma ta ga bai da niyyar yi mata ko da faɗa ne. Ba ta kuma cewa komai ba, ita ma ta share su ta zuba abincinta ta ci a hankali a kuma sanyaye. Tunda ta tashi take fama da faɗuwar gaba mara dalili, zuciyarta ta cushe, haka kuma take jin tashin hankali na son rufe ta, shi ne ma dalilin rashin shiryawarta da wuri. Cakalkalar abincin ta ta miƙe a matsayin ta ƙoshi, alhalin da ƙyar ta ci rabin yankan biredi. Kallon abincin ya yi, kalle ta kamar zai yi magana, sai kuma ya shiru tare da miƙewa ya ce, "Mu je." Miƙewa Amal ta yi tare da fara tafiya, ita kuma ta tsaya tana masa kallon rashin fahimta. Ko kin fasa son sanin ko waye ni? Da ƙyar ta cire ƙafarta da ta shiga taka a hankali tana bin bayan shi. Duk yanayinta ya sauya kamar mara lafiya ko kuma wacce take a tsorace, har suka kai parking lot da bai da nisa da ƙofar falon. Kamar kar ta shiga motar take ji, kamar wani abu zai faru zai sake faruwa take ji. Kwata-kwata sai ta ji ba ta son sanin waye shi ɗin in har sai ta shiga motar. Ganin yadda ya yi tsaye ya harɗe hannayensa yana kallon ta fuska a haɗe ya sa ta shiga, don alamunsa sun nuna ko ba ta shiga da ƙafarta ba zai shigar da ita da ƙarfi kamar yadda ya mata shekaran jiya. Tana sa ɗaya ƙafarta cikin motar hawayen da bata san na me ba suka zubo kuncinta, haka kuma zuciyarta ta cika da ƙunci ga kuka da ke son kubce mata. Sai da ya ajiyar zuciya ya iya rufe motar, tausayinta na cika masa rai, shi ma ba a san ransa komai yake kasancewa a yadda yake zuwa ba sai dan kawai ba shi da zaɓi. Sanda komai ya faru suna wani ƙadami na ba sa iya hana komai, suna wani bigire na fa komai ya faru cikin rayuwarsu sai dai su zuba ido ne su yi kallo. Zagayawa ya gaban motar ya shiga ya kunna ta tare da juya kanta zuwa gate. Hannu ya kai ya saita mabuɗin ƙofar ta yadda zai iya kallon ta. Ta kwantar da kai jikin kujera tare da lumshe ido tana sakin ajiyar zuciya akai-akai kamar wadda aka yi wa dukan tsiya. Yana fita da motar daga gidan ya mai da hankalinsa kan titin gaba ɗaya. A natse yake tuƙin yana bin karatun da ya kunna a hankali don shi ma baya cikin cikakkiyar natsuwa har suka kai inda ya nufa.
Sai dai gyara fakin ɗin sosai kafin ya yi magana, "Ku fita mu je." Ba musu Amal ta ɓalle murfin mota ta fita, sai dai Afiya kamar ma ba ta ji me ya ce ba, don har lokacin idonta a rufe yake. Fita ya rufe side ɗin, ya zagaya ta wajen da take tare da buɗe ƙofar tare da riƙo hannunta, wanda sai a lokacin ta buɗe idonta da suka yi ja ta sauke a kan shi. Ya ce, "Fito mu je." Janye hannunta ta yi da sauri kamar wanda ya ce su je wuta. "Taho mana." Sake shigewa ta yi cikin kujerar. "Ni na fasa jin waye kai ɗin, mu koma kawai." Ƙarfi ya sa ya fara jawo ta tana turjewa. "Ba fa wajen yankan kai zan kai ku ba. Ba wajen sai da mutane ba, don haka ki shigo mu je." Kulle motar ya matsa kusa da ita sosai, ganin yadda take maƙe kafaɗa kamar wata ƙaramar yarinya za ta masa kuka. "Kin ga nan dai waje ne ba cikin gida, waje ne ba cikin gida ba. Kar ki yi min abin da hankalin mutane zai dawo kanmu. Ke ba ƙaramar yarinya ba ce. To don Allah ki daina yin abu kamar yarinya." Hannunta ya ja tana bin sa a sannu har suka kai ciki, don ita Amal tuni ta kai bakin ƙofa. Suna kaiwa kusa da ita suka shiga gaba ɗaya. Sai lokacin ta lura da inda suka zo suka shigo, ƙarewa gurin kallo ta cikin mamaki. Dubansa ta yi za ta yi magana ya zaunar da ita, Amal ta zauna a kusa da ita, shi kuma ya fice daga wajen ya shiga wani ɗan ɗaki. Bai daɗe ba ya fito cikin shigar babbar rigar su haɓaka irin ta lauyoyi, sai kuma 'yar hulan nan tasu. Gaban tebul ɗin da 'yan uwansa baristoci ke zaune ya ƙarasa tare da ba su hannu suka gaggaisa, kana ya nemi nashi seat ɗin ya zauna. Bai gama kaiwa zaune ba alƙali ya shigo, don dama yana sane bai zo da wuri ba sai da ya san lokaci ya kai saboda ita. Daga ita har Amal ba wacce ta fahimci shi ne ya fito daga ɗakin sanye da attires ɗinsu na aiki, don ba su taɓa zato ko kawo shi ɗin lauya ba ne ba. Shigowar alƙali ya sa kowa ya miƙe cikin girmamawa har sai da ya zauna kafin kowa ya zauna. Gaba ɗaya Afiya ta shiga ruɗu mai yawa, kanta ya kulle matuƙa ta yadda ta kasa ganewa ko fahimtar me yake faruwa. Magatakardar ya miƙe tare da karanto shari'a ta farko da za a fara saurara a yau. Shari'ar da kowa ya san ba ƙarama ba ce, shari'a ce mai zafi tsakanin mutane biyun da kowa ya san babu na banza cikinsu wajen kuɗi, sai dai wani ya ɗara wani. A yau ranar Talata 20 ga watan Mayu za a saurari shari'a tsakanin Alhaji Mahmud Suleiman da Alhaji Saifuddin Muhammad Kamis, inda shi Alhaji Saifuddin ɗin ke ƙarar Alhaji Mahmud kan zarginsa bisa laifin kisan mahaifinsa shekara 24 baya. Gaba ɗaya kotun ta cika da hayaniya jin sunayen manyan mutanen da ko baka san su a fuska ba za ka san su a suna, don duk kuwa su ne kaɗai manyan masu kuɗi da suke a garin wanda shuhurarsu ba ta ɓuya ba. Sai da alƙali ya buga guduma sannan aka yi shiru kafin ya buƙaci ganin mutane biyun, mai ƙara da wanda ake ƙara. Lokacin ne Saifuddin ya miƙe ya fita zuwa cikin akwatin shaida ya tsaya, kana daga wata ƙofa da ke cikin court ɗin aka shigo da Fafa cikin rakiyar jami'an tsaro, yana ta zara ido cikin tashin hankali. Ba zai iya tuna abin da ya faru ba illa iyaka ya shiga motar 'yan sanda, sai kawai buɗe ido ya yi ya gan shi cikin wani ɗaki mai ɗauke da komai da ake buƙata na rayuwa, sai dai tunda aka sa shi ba a taɓa buɗe shi ba sai ɗazu da safe aka taho da shi nan shi ma cikin rakiyar jami'an tsaro. Tunda ya ga inda suka shigo ya san tabbas akwai matsala, lallai akwai tashin hankali tafe. Cikin akwatin shaida ya shiga yana gyara wuyan rigar jikinsa da take ta shadda mai tsada sosai wanda suka bashi ya sa ta ɗazu. Daga gefe da gefensa zuwa bayansa duk jami'an tsaro ne cikin son kiyaye dokar aikinsu. Kotu na buƙatar kowanne ya gabatar da kansa.
Sai da ya kalli cikin kotun sosai ta inda ya san suke zaune, sannan ya buɗe cikakkiyar muryarsa ya bayyana waye shi. Sunana Saifuddin Muhammad Kamis, shugaban gamayyar kamfanonin MKS da ke ciki da wajen ƙasar nan. A 80 ta miƙe tsaye jikinta na rawa, kamfanonin MKS ba. Anya mutumin nan ya san me yake faɗa kuwa, ko kuwa ita ce bata ji sosai ba? Bata kai ga gama mamaki ba ta ji muryar Papa ya ratsa kotun. Alhaji Mahmud Suleiman, mamallakin kamfanin Afmar da MM Group of Companies. Take kotun ta kuma hargitsewa, mutane na ta'ajjabin ganin saurayi kamar Saif a matsayin shugaban kamfani na MKS Companies. Kamfanonin da suka shahara ciki da wajen ƙasa saboda inganci da sauƙin kayayyakin da suke da shi. Kotu na buƙatar ganin lauyan kowane ɓangare. Yaƙin mai girma mai shari'a, bisa sashi na 1200 sakin layi na 43 dokar ƙasar nan ta ba kowa damar iya kare kansa in bai da ƙarfi ko ra'ayin ɗaukar lauya. Bisa amfani da wannan sashi, ni Saifuddin Muhammad Kamis ne lauyan kaina a wannan shari'a. Barista Salihu Mai Nasara, lauyan da ke kare wanda ake ƙara. Nan sa alƙali ya ba da damar fara fafatawa tsakanin ɓangaren biyu, inda Barista Salihu ya fara da son kotu ta yi watsi da wannan ƙarar, kasancewar sharri da ƙage ne kawai ake yi wa Alhaji Mahmud ɗin. Asali ma shi bai taɓa sanin Saifuddin ba sai da ya zamto sirikinsa, wato mijin tilan ɗiyarsa Afiya. Tun da aka fara maganganu da zama mutum-mutumi ta zama mutum-mutumi don bata ma san ya aka yi ta zauna ba. Ita dai ta tsinci kanta a zaune cikin halin bin kowa da ido, zuciyarta fa yau babu komai a ciki sai wani irin ihu da take ji cikin kanta ba domin kawai ganin komai take kamar a majigi. Tsawon lokaci ana fafatawa tsakanin lauyoyi, don lauyan Papa ba ƙaramin ƙwararre ba ne ba. Haka shi ma Saifuddin ɗin ƙwaro ne. A lokacin da abin ya ɗau zafi matuƙa ne Afiya ta farfaɗo daga suman wucin gadin da ta yi, inda sautin muryar Saifuddin ya fara mata maraba. Tun buɗe idona na yi wayo da sanin Alhaji Mahmud matsayin aboki kuma amini a wajen mahaifina Alhaji Muhammad Kamis. Ban taɓa sanin su ɗin ba 'yan uwa na jini ba ne saboda irin shaƙuwa, aminci da yardar da ke tsakaninsu. Yanayin irin shaƙuwan nan tasu ne ya sa ko da suka tashi yin sababbin gidaje suka yi kusa da kusa. Duk da ba jikin juna ba ne, amma gida huɗu ne tal tsakaninsu. A haka na fara wayo muna ganinsa tare da mahaifinmu da ba shi da maganar kowa sai shi. Ya zaɓe shi a kan 'yan uwansa, ya fifita shi a kansu. A bisa tarihi ma duk arzikin da ya samu daga mahaifinmu ne, domin asali shi ɗin ɗan masu hannu da shuni ne. A yayin da Abba, kamar yadda muke kiran Alhaji Mahmud, iyayensa masu rufin asiri ne, kawai tare suka yi makaranta da Abu, wato mahaifinmu, tun daga kan nursery, primary, sakandare har zuwa jami'a, inda iyayen Abu ne suka ɗau nauyin karatunsa tun daga sakandare har jami'a, inda ya haɗa digiri biyu ɓangaren kasuwanci, Abba kuma ya zaɓi ɓangaren lafiya. Gama karatunsu kowanne ya fara aiki, Abba a asibitin da iyayensa suka gina masa. Abba kuma a babban kamfanin kakanmu matsayin general manager. Haka suka ci gaba da rayuwa har Allah ya wa mahaifin Abu rasuwa. A nan duk dukiya ta dawo tasa, kasancewarsa tilan ɗa ɗaya da suka haifa, sai na dangi da suke riƙo. A lokacin ne kuma Abu ya yi wa Abba alkhairi irin wanda ba kowa zai iya ba, domin kamfani sukutun da guda ɗaya ya mallaka masa, kamfanin da duk cikin kadararsa babu mai girmansa, kuma duk da haka bai canja shi da kan muƙaminsa ba, asali ma sai sakar masa dukiyar da ya gaba ɗaya yake juya ta, don shi bai karanci kasuwanci ba balle ya san ya zai haɓaka ta.
A lokacin ina ajin firamare uku, yaro mai shekara 6. Sannu-sannu muka ci gaba da rayuwa, inda ni kaɗai ne ɗa a wajen Abbu da Ummu na Rumana, yayin da Abba ma yake da ɗa ɗaya, Ammar, mai shekara 2, da ratan shekaru 4 ne tsakaninmu. Kamar yadda iyayenmu suke da haɗin kai, haka na taso da so da ƙaunar matar Abba, Ummi Aisha, kamar ita ce mahaifiyata, don rayuwata ta fi ƙarfi ne a can. Ammar kuma ba wanda ya taɓa sanin ba ƙanina ba ne ciki ɗaya. Lokacin da Ummi ta samu ciki kuwa murna kamar zan yaya, kasancewar da kaina Ummu bata kuma samun haihuwa ba, haka Ummin. Komai na samo a lokacin tanadin bebi nake yi, wanda kowa ke fatan ya zamto mace, musamman ma ni, saboda ina sha'awar ƙanwa mace da zan dinga siyawa kayan ado kamar wani abokina Hashim. Cikin ikon Allah Ummi ta sauka lafiya ta kuma haifan mace da duk muke so. Nan na ɗau so da ƙaunar duniya na ɗorawa bebi Surayya, wacce ake wa laƙabi da Afiya, ta yadda ya zamana komai na ita ce. Abokaina ba wanda bai san ƙanwata Afiya ba. Magana ɗaya biyu Afiya, lamarin da ya daɗaɗa wa iyayenmu rai. A haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har lokacin da Afiya ta kai shekara 2, lokacin ina da shekara 10 da 'yan watanni, a kuma lokacin ne abin komai ya faru. Wata rana na dawo daga makaranta cike da gajiya da yunwa, sai na wuce gida wajen Ummu a maimakon Ummi, saboda ranar ta ce alala za ta yi, ni kuma ba na ci. Da shiga ta gida na tadda bakin motoci biyu a fake a harabar gidanmu. Hakan ya sa na ji daɗi don ina so na ga mutane a gidanmu, mun zama da yawa kamar kowa. Hakan ya sa na shiga falon da zumuɗina. Ganin ba kowa a falon ya sa na yi niyyar tsokanar Ummuna kamar yadda na saba. Sai na fara sanda na hau stairs na nufi ɗakinta, na maƙe murya ina kiranta irin yadda Abu na ke yi. Sai dai ban gama kaiwa ba na ji an fusgo ni tare da rufe min baki da ido. Iya kici-kici na kasa ƙwacewa har sai da aka kai ni wani ɗaki kafin aka cika min ido, amma ban da baki. Ummuna ce na gani rufe da bakina, jikinta na ɓari sosai, gumi ya jiƙa mata jiki da fuska sharaf, idanunta sun yi jajir. Sai a lokacin ta sake min baki bayan ta zare min ido tare da ɗora hannunta kan baki alamun na shiru. Haka kuwa ne, nan ta zame a wajen ta zauna tana mai da numfashi tare da dafe kanta alamun ciwo yake mata. Ganin ta hana ni magana ya sa na matsa jikin windo don ganin menene ya shigo gidanmu da Ummu ke ɓoye ni. Nan na ci karo da tashin hankali, domin kuwa Abba ne a durƙushe kan gwiwoyinsa, hannayensa ɗaɗɗaure cikin igiyoyi ya kama ƙafafunsa. Ga Abba zaune a kan kujera, hannunsa riƙe da wasu takardu yana buɗewa yana murmushi har ya gama ya aje gefe. A lokacin ya miƙe tare da ƙarasawa kusa da Abba ya ɗora masa bakin bindiga a ka yana dariyar ƙeta. Yayin da Abba ke zufa yana girgiza masa kai yana magana a wahale, alamun dai sun dake shi ne. A don Allah ka yi haƙuri, kar ka kashe ni, ka bar ni na rayu don Allah, tunda na baka abin da kake buƙata, ka bar ni ko don mahaifiya da iyalina. Na yi maka alƙawarin ba zan faɗa kowa ba, don Allah. Dariya Abba wato Papa ya kuma fashewa da ita kafin ya tsuke baki. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam.